Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ina son ne magana ne akan aƙida ta. Wato duk wanda ya sani a application ɗin nan zai san da cewa ni Izala ce, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Abin da ke bani mamaki shine zaka zo ka yi posting akan aƙidar ka, ba fa ka hana wani aƙidarsa ba, amma zaka zo ka ga yan comment section wasu da su fahimci menene aƙidar ba, sai zo suna zagin ka, suna aibata ka akan wani abin da wani malami maybe ya aikata. So menene Izala? Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, daga sunan ma zaka gane ma'ananta. Izala dai abu biyu ne, tana hani ga ɗaya kuma tana koyi ga ɗaya. Abin da take hani da shi shine masu ɗauko abun da babu shi a cikin addini su saka addini, shine biɗa jama'a. Duk abin da babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani shehin ka ne ya kirkiro shi ya sa shi a cikin addini saboda wani littafi da yake bi, to wani abun shine biɗa. Kuma wallahi jama'a, mu nisanci biɗa. Biɗa tana bata abubuwa da yawa. Duk abin da babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wani shehin ka da kake bi, wani malamin ka da kake bi ne ya kirkiro shi ya sa shi a cikin addini, ka ɗauka kan rataya kake nuna cewa wannan abun shi kake yi, to jama'a, ba addini kake yi ba. Kuma me ake nufi da sunna? Sunna shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, wanda shi karan kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Akwai kuma wasu abubuwan da aka yi a gabansa bai hana ba, sannan kuma akwai abubuwan da ya ce a yi ba tare da shi ya yi ba saboda Allah bai ba shi ikon yi ba. Saboda haka wa'annan abubuwan su ne sunna. Jama'a, ku gane, wa'annan abubuwan su ne sunna. Duk abin da ka ɗauko a addini da babu shi, kai ka ƙirƙiro shi, ko kuma wani shehin ka ne ya ƙirƙiro shi ya sa shi addini, to baya cikin addini. Saboda haka mu mabiya Izala, ba za ka taɓa zuwa gidajen mu kaga muna sa hoton malami da cewa wai shi shehin mu ba ne. Sai kana shigowa gida za ka ga hoton shehi, hoton waye. Ba ma yin wannan jama'a, kusa da can ba ma wannan. Ba wai dan malamin ba su da daraja ba na idan a'a, dan saboda wannan abubuwan su ma suna cikin bidi'a. Ba za ka zo gidan mu ka ga dai san duk soyayyar da muke ma Sheikh Jafar Mahmud Adam, ba za ka zo gidajen mu ka ga hoton shi ba. Duk soyayyar da muke ma, Allah ji kanai, Albani Zaria, ba za ka zo ka ga hoton shi a gidanmu ba. Duk soyayyar da muke ma Mahmud Gumi, Allah ji ransa, ba za ka zo ka ga hotunan sa a gidajenmu ba, saboda mu ba ma bautar Shehu. Hakan mu muke a aƙidan mu. Saboda haka duk aƙidan da baka gane kanta ba, ka yi tambaya ne sai a gaya maka. Sannan mabiyana, duk wanda ya ga akwai inda ne mistake ne, kuskure akan aƙidan nan, shi ilimi kogi ne, kun gane? In akwai inda ne mistake, a zo comment section a gyara mun, a ƙara fahimtar da mutane akan aƙida ta da nake. Saboda haka wannan ita ce Izala. Apart from wannan, ba wani abin da zaka kawo ka danganta shi da mu ka ce wai mu mun ce ayi, babu. Jama'a, mu dinga kau da bidi'a. Bidi'a, mu dinga kau da bidi'a. Duk abin da babu addini, kada wani shehin ka sa ka kai tunanin cewa wai kana yin addini ne. Ba addini kake yi ba, kana dai nishaɗin ka da kake yi, shine kawai magana gaskiya.